Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Jama'a, yana kawo mana hanyar da mutum zai haɗa layinsa da NIN number, wato katin ɗan ƙasansa, ko da an ce an rufe ma, ko da a ce an rufe ma layinka. So yau zan nuna ma hanyar da za ka yi connecting ɗinsa da NIN number sai a buɗe ma shi. So kasancewar gwamnatin Najeriya ta ba da dama akan kowa ya haɗa numbansa da katin ɗan ƙasa. So wasu su Allah ya ba su dama sun haɗa, wasu kuma suna gani kamar shirme ne ba su haɗa ba, wasu kuma lokaci ne ba su samu ba, wani katin ɗan ƙasan ne ma bai da shi yasa bai haɗa ba. To ina mai baka shawara, idan baka da katin ɗan ƙasa, ka hanzarta ka je ka yi domin ka zo ka haɗa wannan a layin naka da katin ɗan ƙasa. Hakan haɗa layi da katin ɗan ƙasa zai ba da matuƙar tsaro a Najeriya ba ƙarama ba. Wannan zai taimaka sosai da sosai. Kasancewar haka shi sa aka ce kowa ya haɗa layinsa da katin ɗan ƙasa. So in ka kasance kana da katin ɗan ƙasa, wato ka mallaki katin ɗan ƙasanka a hannu, so ka kalli wannan bidiyon har ƙarshensa, saboda zai taimaka ma ko da an rufe ma layinka ka samu ka buɗe abinka cikin kwanciyar hankali ba tare da matsala ba. So abin da za ka yi, kana shiga kawai za ka je a cikin phone ne na wayanka wajen kira kenan. So in ka shiga sai ka danna waɗannan abu wajen ya kama nambobi. Abin da za ka yi, in MTN ɗinka ne an rufe ko kuma ba a rufe ba dai, kana da katin ɗan ƙasa ba ka sa ba, to in baka san nambobin da za ka haɗa ba, kasancewar an rufe nambobi sun kai wajen miliyan nawa, suna da yawa dai, ban san adadin mutanen da aka rufewa a su nambobin su ba. So in ka shigo nan wajen, in MTN ne da kai, abin da za ka yi, za ka danna *785. So abin da in ka danna nan sai ka danna hash. In ka danna hash, ni da kasancewar SIM 1 ne nawa, sai yanzu in danna SIM 1 haka. Bari yi searching, na yi calling, sai ka yi calling. So zai ce ma, "Hello, please enter your 11 digit NIN. You can check your NIN by dialing *346#." Abinda za ka yi kawai a nan wajen, wannan NIN number naka, nambobin ƙwaya 11 ko su zaka zo ka zuba a nan wajen. Kana zuba sai kai send. Kana sendawa kawai zai yi connecting ya haɗu, shikenan sun haɗa ma layin ka na ɗan ƙasa, shikenan ba tare da matsala ba. So shi kuma ɓangaren katin, yanda zaka haɗa naka da na Zain, abinda zaka yi, zaka ce *121 *1 star 121 *121# star *121 *1# *121 *1# shi zaka danna. So kana danna sai ka zo ka danna shi ma Zain ɗinka. So shi ma zai running, gashi nan zai yi searching kawai, zai ce ma, "Please enter your 11 digit NIN number." So sai ka sami ƙwaya 11 nan, sai ka ɗibo su gaba ɗaya ka zo ka sa su a nan wajen. So insha Allah kana sawa successfully zai yi ko zai yi a connecting, zai haɗa ma layinka da layin ɗan ƙasa, ka wuce da wannan matsalar. Insha Allah ba za a rufe ma layinka ba, ka wuce da wannan ƙalamin. So duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. So kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel ɗin mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sauke sabon bidiyo mai muhimmanci ya amfanar da kai, kuma ka kalle shi, sannan kai share ga sauran abokananka. Thank.